Duk abin da wani zai ba laifi ba ne, amma in mai addini yayi, to addinin ake so a tozarta. Shi yasa in kana mai addini kana public office, ko da halal ne, in akwai shubuha a cikin da sai ka haƙura da ita, saboda ba kai ake so a kai wa harin ba, addinin ake so a aibata. Su mutanen banza burin su ɗaya a duniya shine a ce na ƙwarai ya kasa. Na ƙwarai, ai kissar Jureju ta ishe mu hujja. Bautan Allah yake a masallaci, yau mahaifiyarsa laifi ɗaya, ta ce in Allah ya sai Allah ya jarabe ka. Allah ya jarabe shi, wata karuwa ta yi juna biyu ta haihu, aka ce waye muke? Kawai sai ta yi shari ta ce Juraiju ne. Shi kuma bai san magana ba, ko sanin ta bai yi ba. Yana masallaci iya sallah, yan gari suka zo aka fara rusa masallaci: "Kai, huto ustazun ƙarya, huto Juraiju makaryacin banza, ai daman ustazancin ƙarya ne, ai daman addinin ƙarya ne." Saboda su mutane na banza haka suke so, a ce na ƙwarai sun kasa. To Juraiju kuma me ke faruwa? Sai Allah ya taimake, sai ce a kawo matar da yaron. Ta zo, yayi addu'a, yayi addu'a, ana kawo yaro yana tsumman goyo, sai taba yaron ya ce: "Man abuka? Wane ne mahaifinka?" Yaro na tsumman goyo sai ya ce: "Huwa ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne." Kawai sai aka ji to ashe waliyi ne Jureju. Sai aka fara ɗiban tabarruki kuma, bari mu nemi tabarruki, ai waliyin Allah ne. Kawai sai aka koma ɗiban tabarruki, ashe wannan ai waliyin Allah ne. Su mutanen banza musulmai ne, ƙur'anin naka ɗaya ne da su, hadisan ka ɗaya da su, kuma sikelin da za a auna maka aiki da nasu ɗaya ne a gobe kiyama. Babu inda aka ce wata aya ta shafi mai addini ba ta shafe su ba, amma burinsu ya za a ce wanda ke da gemun nan, ustazun nan ya kasa. Shi fa abin da suke ga ya kasan, kullum a kasawa suke ciki, amma burinsu ya za a ce ya yi failing don mu ci mutuncin masu addini. To Allah ya kare mu daga mutanen. Shi yasa abin da ake cewa wai albarkan ofis, mutum ya ɗauki mota ba tasa ba, ya ɗauki kaza ba tasa ba, wallahi ba albarka ba ne, wutan ofis ne wannan. Allah, ba albarka ba ne, sunansa wutan ofis. Don abin da jama'a ba su gane ba, ɗaukan satan dukiyar mutum ɗaya ya fi sauƙi akan ɗaukan dukiyar al'umma da yawa. In na mutum ɗaya ne iya da sauƙi, sunansa sata, amma na al'umma ne, na farko amana aka baka ka ci, Allah ya baka. Na biyu, al'umma suka aminta da kai suka baka amana ka ci. Na uku, dalilin ɗaukan wannan ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne, haƙƙin dubbai ne ko miliyoyi ko biliyoyi. Sannan na huɗu, mai yiwa dalilin ɗaukan ba mutum ɗaya cutu ba, dalilin ɗauka maybe asibiti ya lalace, ko makaranta an waye gari babu inganci, ko ba iya biyan malamai kuɗin da ya dace. Saboda me? Saboda an ɗauke dukiya. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba zai zo da shi gobe kiyama. Shi yasa a ka'ida ma'aikata kuma su ma suna da haƙƙi. Har ga Allah, a ƙasashe da yawa Afirka albashin da ake biyan ma'aikata gaskiya yaudaran kai ne, amma ba albashi ba ne. Kuma shi talaka ya gagara gane ba fa sai aikin gwamnati kadai ake rayuwa ba. Akwai hanyoyi sama da guda miliyan da in ka nemi halal Allah zai baka, amma albashi babu tabbas. Yanzu na yi zama a Turai, na zauna a Saudiya, na karantar. In ka ɗauki albashi kaɗai da ake ba wa malamin jami'a a Saudi Arabia ko malamin makaranta, za ka tabbatar da wallahi muna yaudaran kanmu ne a ƙasashenmu na Afirka. A yau idan ka ɗauki exchange rate na 1,500,000 akan dala 1,000, malamin jami'a akwai wanda zai ɗaukan sama da naira miliyan 10 a wata ɗaya. Amma a Najeriya sai ka ajiye direba Abuja kana ba shi 50,000, 60. Don Allah, ta yaya za a iya kama haya? Ta yaya za a iya yi cefane, ya sayi magani, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa? Idan aka ce yana zaune a Nyanya ne ko yana zaune a Gwagwalada, don Allah ta yaya za a yi ya riƙa shiga mota ya koma gida ya ga iyalansa? Ya zo yana aiki, wani sai dai riƙa kwana a secretariat, wani akan stairs zai zo ya shimfiɗi ya kwana, wani a cikin pickup zai kwana a bayanta a Hilux. Mai gatan shine dai shiga cikin seat ɗin baya ya kwanta da mayafinsa da ɗan bargonsa a cike ke zaune. It's not realistic. Direba yanzu, zuwa na Saudiya na ƙarshe, akwai direban da na sani ya ce mun shi bai yi karatu ba. Nawa ne albashinsa? Ya ce riyal 3,000 ake bashi. Riyal 3,000 in kai lissafi a lissafin mu kusan 1,400,000 ne albashinsa. A Najeriya na tabbatar da har muka kammala ofis albashin likita minista bai kai naira miliyan 1 ba, da salary da allowances duka. Amma CEOs na san akwai masu ɗaukar miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Da Allah, is it realistic? It's not. Dole ma'aikata a kula da su. Mu kuma ma'aikata mu gane ba wai kowa ne sai ya yi aikin gwamnati ba. Akwai hanyoyi da dama, musamman yanzu mu a arewa, harkar noma.
Reviving na industrialization, manufacturing iya da muhimmanci. A yi meeting, a yi tsari, duk abin da muke so a arewa mu riƙa manufacturing a arewa. Waɗanda suke shugabanni a zauna a yi tsari. Mun ba wa kanmu wata 12, duk abin da ake kaman daga wani wuri mu za mu yi wa kanmu. Ba za mu sake shigo da abinci ba, ba za mu sake sayan wani yadi da ake yin sa a Najeriya ko Afirka ba, za mu yi namu. Abin da muke buƙata na gida, furniture, mu za mu yi namu. Abin da in za mu yi gini muke bukatan ofisoshi da winduna, mu za mu yi namu. Mu je mu gayyato kamfanoni a Misira, kamfanoni a Turkiya, kamfanoni a Europe, su zo su assasa a wurin. Mu yi agreement na knowledge transfer. Idan kuka zo, mun ba ku 24 months, za ku samu riba, muna da kaza. Bayan nan za ku koya wa 'ya'yanmu, su za su riƙe kamfanonin nan. Ba duk ba rashin tunani ba ne sai mun zauna wai ƙarshen wata sai an ba da FAAC, ana ta musu akan kuɗin federal government. Muna da population, muna da ƙasa, me za a mana? Me a ciki na damuwa? Akwai wata ƙasar da wahala ya kashe ta ne? Ƙasar Qatar, ina Qatar last year, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasar, daga cikin royal family yake gaya mu, ya ce su lokacin da aka yanke alaƙa da ƙasashen duniya, su lokacin yasa suka farfado. Ba abin da ake kai musu ƙasarsu. Daga lokacin suka zama kusan 99% na abin da suke buƙata su suke wa kansu. Sun yi kamfanoni a kwana 60 na duk abin da suke buƙata. Amma muna zaune, wai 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 hatta wai Indomie sai an kawo wa ɗan arewa. Indomie wai sai an kawo mana. Duk raken da muke da shi, wai sai an je wata ƙasa ko wani gari an yi shuga an kawo arewa tukunna mu sha. Haba jama'a, ai ina za mu ci gaba da haka? Kowa ya kammala karatu sai yawo da CV yana neman aiki. Mu farfado da kamfanoni mana. Abinda za mu samu na albarka bai cikin aikin gwamnati, wallahi bai ciki. A haka za ka samar da biloniyoyi a arewa cikin takaitaccen lokaci. Amma babu wannan tunanin. Mu zauna, yunwa ba za ta kashe mu, wahala ba zai kashe mu ba. Mu yi wa kanmu ka'ida mana. Jiha kaza ku riƙa manufacturing kaza, jiha kaza ku riƙa manufacturing kaza, jiha kaza ku riƙa yin kaza, jami'a kaza ku riƙa yin kaza. Ka je ka duba abin da Jami'atul Azhar suka yi lokacin da ake COVID-19, face mask. Kawai face mask suke yi, suka yi na musamman wanda bai cin kunne, har Najeriya ana kawo shi, kuma jami'a ce ta take riƙe kanta. Muna da buƙatar solar energy yanzu, wannan renewable energy, kamfanoni a yi su. Kana mai ƙaramin ƙarfi, a zo a sa ma solar panel kwaɗe da batir ɗaya ko biyu a gidanka, ka huta da biyan kuɗi. Ba haske kake buƙata da fanka kwaɗe ko biyu ba? Duk wannan ba kamfanoni da za a riƙa yin su ba? Muna zaune, POP sai an je Togo an kawo mai yi, sanya kaza sai an kawo, kwano sai an kawo mana, ƙofa sai an je kasa kaza an kawo, window sai an kawo kaza kaza, tile sai an je waje kaza an kawo mana, kuma kullum muna gini. Haba jama'a, ba za mu yi tunani ba? Duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba, gobe kiyama zai yi bayani. In dai na al'umma ne, zai yi bayani. Shi sa irin ɗabi'a ta mutum ya kammala aikin gwamnati, a'a yayi kwamishina, a'a yayi minista, a'a yayi kaza, a ɗebi motocin gwamnati a tafi da su gida. In ba ba mutum aka yi ba, ko a yau ka ji ni, don Allah ka dawo da su. Wannan motar da tafi ƙarfinka za ta iya zama sanadin shigan ka wuta. Ran da na kammala aiki na on 29 May 2023, sai ya zo yana bayana ko baya nan, sanda na ce ɗauki dukkan motocin gwamnati a gidana, guda shida ne, na ce ka koma da su ministry ka ba su, ku yi agreement da transport officer, ku yi signing, kowace mota da nambata da namban injinta, ka sa hannu, ya sa hannu cewa babu wata motar hukuma ɗaya a gidana. Ya ɗauka ya mai da su. Abokanai na wani, a'a ni na ɗauka, ce ni ba zan ɗauka ba, wallahi ni ba zan ɗauka ba, saboda ban yadda halal ba ne. A'a, ai shine policy na gwamnati. Ce ina takardar da aka rubuta cewa wannan halal ne? Saboda haka ake yi, na yadda da cewa haka ake yi, to amma ina neman dokar da ta halattar mun da su. Ya ce a babu, an saba da ce a'a, duk wani policyn da ba a rubuce ke ba, ni ba na bukatansa. Kuma na tabbatar da motar da zan shiga ba tafi ƙarfi na ba, don tun ina ɗalibin jami'a ina shiga mota tawa, tun ban yi digiri ba ina da mota. To kuma bare wa zai barazana da mota? Kuma akwai motar da za ka sa mai ka tafi aljanna da ita ne? Babu wata mota. Duk motar da ka shiga a duniya za ka yi yawo. To na mai mota za ta tsola ido? Guda shida ne sai zo haka ne faru kai. Na ce je ka yi sani, ina da takardar. Na ce ba na buƙata. A'a, ai tsari ne. Na ce a'a, inda tsari ne na kama a ce a yi ciniki a sayar, to ba bisa da ba. Amma ɗabi'ar mutane su ɗauka su tafi, na ce ni ba zan yi ba. Allah shi ne shaida.
Na farko, na san akwai ayoyin da in na yi ni ba jahilinsu ba ne. Na biyu, duk abin da wani zai ba laifi ba ne, amma in mai addini ya yi, to addinin ake so a tozarta. Shi yasa in kana mai addini kana public office, ko da halal ne, in akwai shubuha a cikin da sai ka haƙura da ita, saboda ba kai ake so a kai wa harin ba, addinin ake so a aibata. Su mutanen banza burinsu ɗaya a duniya shine a ce na ƙwarai ya kasa. Na ƙwarai, ai kissar Jureju ta ishe mu hujja. Bautan Allah yake a masallaci, yau mahaifiyarsa laifi ɗaya, ta ce in Allah ya sai Allah ya jarabe ka. Allah ya jarabe shi, wata karuwa ta yi juna biyu ta haihu, aka ce waye muke? Kawai sai ta yi shari ta ce Juraiju ne. Shi kuma bai san magana ba, ko sanin ta bai yi ba. Yana masallaci iya sallah, yan gari suka zo aka fara rusa masallaci: "Kai, huto ustazun ƙarya, huto Juraiju makarecin banza, ai daman ustazancin ƙarya ne, ai daman addinin ƙarya ne." Saboda su mutane na banza haka suke so, a ce na ƙwarai sun kasa. To Juraiju kuma me ke faruwa? Sai Allah ya taimake, sai ce a kawo matar da yaron. Ta zo, yayi addu'a, yayi addu'a, ana kawo yaro yana tsumman goyo, sai taba yaron ya ce: "Man abuka, wane ne mahaifinka?" Yaro na tsumman goyo sai ya ce: "Huwa ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne." Kawai sai aka ce to ashe waliyi ne Jureju. Sai aka fara ɗiban tabarruki kuma, bari mu nemi tabarruki, ai waliyin Allah ne. Kawai sai aka koma ɗiban tabarruki, ashe wannan ai waliyin Allah ne. Su mutanen banza musulmai ne, ƙur'anin naka ɗaya ne da su, hadisan ka ɗaya da su, kuma sikelin da za a auna maka aiki da nasu ɗaya ne a gobe kiyama. Babu inda aka ce wata aya ta shafi mai addini ba ta shafe su ba, amma burinsu ya za a ce wanda ke da gemun nan, ustazun nan ya kasa. Shi fa abin da suke ga ya kasan kullum a kasawa suke ciki, amma burinsu ya za a ce ya yi failing don mu ci mutuncin masu addini. To Allah ya kare mu daga mutanen banza. In kana da motar da ba taka ba ko wani abu da ba naka ba na hukuma, da Allah ka ɗauka ka mayar. Duk abin da yake arzikinka ne, Allah ba zai haramtar maka da shi ba. Allah zai buɗa maka hanyar da zaka same shi ta hanyar halal. Mafhum?